Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muftahu Zarbil, littafi na ɗaya, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk wannan tattaunawa da aka yi, ni da ina raba ina sauraro. Da haka sai hankali na ya haɗa gunzuma. Na shiga tunani a raina cewa ba zan taɓa bari ba a rayuwar ɗan uwana, ɗan uwan mahaifiyata ya silwanta a wannan yaƙi. A wannan rana dai yadda na ga rana haka na gani, zuciyata ta cika da tunani da kuma sake-sake, amma ban samu mafita ba. Kashe gari mayaƙa suka sake fita filin daga. A wannan rana jarumi Ayman ya shiga rigar ƙarfe, kuma fuskarsa a rufe take da hular ƙarfe, ba a ganin komai a fuskarsa face idanuwansa. Hakika shigar da ya mai matuƙar kwarjini sai da burgewa. Dole ne idan an rufe shi a ji tsoronsa saboda cikar surarsa ta sadaukantaka da kuma muggan makaman da ke jikinsa. Tare da shi akwai waɗansu jarumai mutum bakwai, su ma sun kasance masu kwarjini da cika ido, kuma duk irin shigar da ya yi suka yi abin gwanin ban sha'awa. Waɗannan jarumai bakwai tare da jarumi Haiman su suka zamto a kan gaban sauran dakarun Ashikatul Ashiriya bisa dawakansu. Duk wanda ya gansu a wannan lokaci dole ne ya firgita, kuma dole ne su burge shi. Tuni dama su jarumi Mugdak sun iso filin daga, kuma shi ma yana kan gaba tare da su Kashatu. Ko da aka yi arba tsakanin su da Ayman da su Mikdad, sai kowa zuciyarsa ta fara buga, aka fara kallon kallo. Mikdad ya dubi Kashatu ya ce, "Wannan kuma su waye daga cikin mayaƙan Kisra waɗanda ba su bayyana kansu ba a jiya sai yau?" Ukashatu ya haɗi yawu sannan ya ce, "Ya shugabana, ba ni da labarin su waye, amma ga dukkan alamu yau yaƙin nan zai yi tsamari matuƙa." Mikdad ya ajiyar numfashi ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin da ganin waɗannan mayaƙan sun cika jarumai." Mikdad ya ajiyar numfashi ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin da ganin waɗannan mayaƙan sun cika jarumai. Ina son mu kasance masu jajircewa iyakar yinmu, don babu mamaki kwarjinin su ya zamo na banza. Mu gama da su cikin ƙanƙanin lokaci." A yau dai mayaƙan birnin Kisra sun fito ne da sojoji ninkin ɗin na jiya, wato maimakon miliyan 1 su miliyan 2 ne. Su Mikdad ba su farga da haka ba sai daga baya, lokacin da sauran mayaƙan na farko ya gama fitowa, sai kuma ga wani sabon sahu sun jero hankali ɗaya ɗaya bayan ɗaya har suka gama jeruwa. Mayaƙan dai sun kasance rukuni-rukuni, akwai mahaya, maharba, 'yan masu da kuma masu takubba da garkuwa. Wanda ganin wannan gagarumin shiri sai gaba ɗayan dakarun jarumi Mikdad suka karaya, suka fara ja da baya. Su Kashitu ne kaɗai suka daure suka tsaya kusa da Mikdad. Su ma jira suke yi su ji an ce a janye yaƙin. Cikin tsananin fushi Mikdad ya juya ya dubi mayaƙansa guda 70,000 ya daka musu tsawa. Yana mai cewa, "Ashe har kun manta da yaƙin da muka yi jiya ne? Lallai mu ne muke da nasara. Lallai mu ne muka yi nasara. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa yau ma mu ne za mu samu nasara. Na rantse da kaifin takobin nan, duk wanda ya gudu daga cikin ku bayan yaƙin nan sai na bi shi duk inda ya shiga na sare shi." Ko da jin wannan batu sai dakarun nan suka daddawo kan sahu sahu suka tsaya. Ukashatu ya ƙara matsawa kusa da Mikdad ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa babu alamar nasara a yau. Ina ganin zai fi kyau mu janye yaƙin nan." Cikin harara Mikdad ya dubai Ukashatu ya ce, "Ka yi sani cewa yau ba gudu ba ja da baya. Na rantse da darajar uwata, ko zai rage saura ni kaɗai a filin nan sai na yaƙi wannan runduna. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan za ku taya ni yaƙin nan ku taya ni, in kuma ba za ku taya ni ba kowa ya koma, kowa ya kama gabansa." Ko da jin wannan batu sai Ukashatu ya dubi Haris, Ubayyu, Sariku, Makauzar da Mukaifa. Ko ɗayansu zai ci wani abu, amma duk sai suka yi shiru ba su ce ƙala ba. Wannan rana da Gimbiya Ashikatul Ashiriya ta fito da kallon wannan yaƙi, kuma ni ma sai da na fito don muga ƙarshen tukati. Don kowa mafi ba mu da shi akan cewa sai mun samu nasara akan wannan abokan gaba. Da ni da mahaifiyata muna cikin harabar katangar garin ne isa wani dogon mambari wanda daga kansa muna iya hango duk abin da ke faruwa a filin. Da hankalinmu da kuma nutsuwanmu akan kallon faɗan Aiman da Mikdad a wannan lokaci mun ga gwagwarmaya jarumai irin wacce ba mu taɓa gani ba. Mikdad da Aiman suka ci gaba da kai wa juna sara da suka cikin ƙwarancewa, zuriya da bajinta da kuma zafin nama, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Wani lokaci suka ga har katantanwa suke yi a ƙasa kamar mazari, wani lokacin kuma su dinga alkafura a sama tamkar tsuntsaye. Sai da suka kusan shafe rabin sa'a haka ba tare da ɗayan siyasa wani sai yanka ɗaya ba ko su kasa. Al'amarin da ya fusata su kenan, su biyun suka tsaya suka sauya salon faɗa. Salon ko shine haɗawa da duka hannu da ƙafa. Nan fa tsagoran ƙarfi ya fara amfani, kuma sai abin ya zama gasa, domin idan ɗaya ya samu nasarar naushin ɗaya sai ga shi ma ɗayan ya yi wata hikimar sai ya samu nasarar rama. Haka dai suka ci gaba da wannan fafatawa. Ba zato sai Mikdad ya yi wani irin tsalle a sama kamar an cilla kibiya aka harbo shi. Ya yi alkafira ya juya jikinsa, ƙafafunsa suka yi sama, kansa ya ƙasa, yana riƙe da takobinsa hannu biyu, ya lafta ya man sara a gadon bayansa. Take takobin tasu ta datse sirken da ke jikinsa ya dare, sannan ta ratsa ta shafci naman jikinsa. Nan take jini ya yi tsartuwa. Aiman ya kurma ihu Ya ɗan yi tala kamar zai faɗi, ya durƙusa bisa gwiwarsa ta dama. A lokacin ne Mikdad ya durgo ƙasa bisa ƙafafunsa yana mai murmushin samun nasara. Kawai sai ya sake ɗaga takobinsa saman riƙe ta da hannu biyu, ya nufi inda Ayman ke tsugune don ya ƙarasa shi. Ba zato ba tsammani sai Ayman ya yi sufa da baya, shi ma kamar an cillo shi da kibiya, yana riƙe da takobinsa a miƙe saitin ƙirjin Mikdad. Cikin zafin nama Mikdad ya goce, amma duk da haka sai da takobin Ayman ta nutse a gefen kafaɗarsa ta hudo baya. Mikdad ya kwarara ihu bisa tsananin raɗaɗi da zafi da ya ji. Shi kuma Ayman sai ya zare takobin ya sake kai masa wani saran a wuya. Mikdad ya kare saran sa'ad da jiri ya ɗebe shi ya faɗa kan fuskarsa, amma sai ya sake tasowa da sauri cikin matuƙar juriya suka ci gaba da artabu tamkar a sannan suka fara. Ni kan ban san sa'ad da na yi wa Mikdad tafi ba. Mahaifiyata kuwa ta kalle ta ɗaga mini harara. A can ɓangaren su Ukashatu kuwa al'amarin ya sha bamban, domin kare jini biri jini suke yi, har ma ta kai ga mutuwar wasu daga cikin manyan jaruman da Ayman ya zaɓo, wato abokan kafsawarsu su ne suka samu nasara a kansu. Mutum biyu kuwa sun yi ragas da Ubayy da Sarif. Yanzu dai saura mutum biyu waɗanda suke mugun ɗauki ba daɗi da Ukashatu da Mukaifu. Tabbas Ukashatu ya samu ya kashe abokin faɗansa, kuma sai da ya taimaka wa Mukaifu sannan suka kashe nasa abokin. Gamin Makauzar da Maharas kuwa suna can tsakiyar fili suna taimakawa sauran 'yan uwansu. A wannan rana ta biyu an ci kasuwar mutuwa a wannan gagarumin yaƙi, domin sai da aka kashe dakarun Ashikatul Ashiriya guda 870 da 40. Su kuwa dakarun Jarumi Mikdad sai da aka kashe 59,000, ya zama na saura su 11,000 kacal. Wannan lokaci Jarumi Mikdad da Jarumi Ahmad sun yi laga-laga da juna, ba sa iya gani sosai saboda jini ne kawai ke kwarara a jikinsu, kuma jiri na ɗibarsu suna faɗuwa da tashi, amma saboda baƙin naci ba su daina kai wa juna farmaki ba. Kai har sai da ta kai ta kawo cewa duk su biyun sun zube ƙasa suna aiki kamar ransu zai fita, sai kallon juna suke yi kawai, sun kasa ko da motsi ne. A daidai wannan lokaci ne aka buga gangan da yaƙi. Nan fa kowane ɓangare suka ja nasu nasu ina su aka watse daga filin daga. Lokacin da aka shigo da Jarumi Ayman cikin harabar birnin a ɗauke cikin halin suma, kuma duk jikinsa jini ne ke zuba, ko da sarauniya Ashikatul Ashiriya ta gan shi a wannan hali sai ta rusa kuka ta rungume shi tana ihu, don a tsammanin ta mutuwa zai yi. Ba ita ta dawo cikin hayyacinta ba sai bayan da aka yi masa magani ya farfaɗo har ya buɗe idanu. Cikin ƙarfin hali Ayman ya dubi sarauniya ya yi mata murmushi, sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Ya ke uwata, ki sani cewa wannan yaƙi ya zo ƙarshe albarkacin kabarin mahaifinmu. Idan aka yi fita ta uku sai na kashe Mikdad." Ko da jin haka sai Ashikatul Ashiriya ta sake fashewa da kuka ta ce, "Haba ɗan uwana, duba fa ga irin raunukan da ke jikinka. Shin baka ga halin da ka shiga ba ne? Na rantse da yarda ka raga ta, ba zan bari a hallaka ka ba a wannan yaƙi. Ni kam daga yau zan haƙura na janye, kuma zan miƙa saye daga abokan gaba." Wanda jin wannan batu sai ya manyan yunƙura cikin juriya tashi zaune ya dubi Ashikatul Ashiriya, idanunsa na zub da hawaye. Ya ce, "Yanzu kina nufin cewa ɗan uwa ya fi ɗa kenan?" Ashikatul Ashiriya ta ce, "Ƙwarai kuwa, bai sani cewa idan na rasa ka na rasa ka kenan har abada, tun da kai kaɗai gare ni. Ita kuwa Sahila ko na rasa ta nan gaba zan iya sake haihuwa wata yar kuma na kasance na ƙaunace ta fiye da yadda na ƙaunaci Sahila." Yaban ya share hawaye sannan ya ce, "Ya ki yar uwata, ki sani cewa idan har Mikdad zai iya miƙewa ya ci gaba da yaƙi a gobe, tabbas ni ma zan miƙe. Haka kuma idan har bai janye mana ba, mu ma ba za mu janye ba. Har yanzu ina nan akan bakana na kare mutuncinki da mutuncin yarki, da kuma ba kuma zan daina ba face na daina numfashi a doron ƙasa." Ko da jin haka sai Ashikatul Ashiriya ta rungume Yaman suka ci gaba da kuka tare da duk wani abu. Suka ci gaba da kuka tare. Duk wannan abu da ya faru tsakanin Ayman da mahaifiyata, ina laɓe ina kallon su. Tuni idanuna suka ciko da ƙwalla saboda tausayin su, zuciyata kuwa ta yi baƙi ƙirin, ba komai ne a cikinta ba face tunanin yadda zan tsayar da wannan yaƙi ta kowane hali don kawai Ayman ya tsira da rayuwarsa. Ya zamana cewa ba a yanke ƙaunar da ke tsakaninsu da mahaifiyata ba. A wannan dare ban yi bacci ba saboda tsananin da tunanin hanyar da zan bi na yi maganin wannan babban matsala. Sai da dare ya raba, amma wata dabara ba ta faɗo mini ba. A can sansanin su Jarumi Mikdad kuwa sun shiga cikin wani hali na tsananin baƙin ciki bisa rasa rayukan da aka yi masu yawa. Shi dai Jarumi Mikdad bai dawo cikin hayyacinsa ba sai bayan rabin sa'a. Yana farfaɗowa ya arba da Ukashatu, Mukaifu, Mukauzar da Maharas tsaye a kansa, kowannensa a matuƙar gigice, kuma ga raunukan jikinsu barkatai. Duk da cewa sun yi wa kansu magani, suna cikin yanayi na rashin cikakkiyar lafiya. Cikin alamun razana Mikdad ya ce, "Ina Ubayy da Sarif?" Wajen wannan tambaya sai duk Suka sunkuyi da kai ƙasa, ba su ce komai ba. Hakan ne ya sa Mikdad ya fahimci cewa su Ubayy sun mutu. Kawai sai ta karkare ya kwarara uban ihu mai firgitarwa, wanda saboda amansa sai da mutanen cikin birnin Kisra suka jiyo shi, duk da cewa akwai tazara mai ɗan nisa tsakanin sansanin da birnin. Ni kaina da na ji wannan ruri sai da anta ciki na ta kaɗa. Jarumi Mikdad ya fashe da kuka yana mai alhinin Ubayy da Sariku, har ma ya fara surutai kamar wanda ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Yana mai cewa, "Waye ya kashe mini ‘'yan uwa? Ya aka kuka bari aka kashe su?" Ko da Ukashatu ya ga wannan hali da Mikdad ya shiga, sai ya fara rarrashinsa, yana mai bashi haƙuri akan ya rungumi ƙaddara. Da gare shawo kansa ya daina kukan. Mikdad ya dubi Ukashatu da su Mukauzar ya ce, "Wai shin har yanzu ba ku gano mana wane ne wancan jarumin da na yi kare jini biri jini da shi ba? Ni kam na fara zargin cewa kuma wane ne yana ɗaya daga cikin mutanen da aka ba mu horon yaƙi tare a birnin Rum. Duk abin da na yi na dabarun yaƙi shi ma na ga ya iya shi." Ukashatu ya ce, "Ya shugaba na, hakika magana ka gaskiya ce, domin mu ma abokan gamin namun duk haka suka kasance. Na so a ce mun samu nasarar buɗe fuskar ɗaya daga cikin mutanen kafin a tsaida yaƙi, amma abu ya ci tura." Mikdad ya ajiye zuciya ya ce, "Ba komai, duk yadda zan yi sai na yi don na ga fuskar abokin gwamina a karo na biyu." Haka dai su jarumi Mikdad suka ci gaba da hira har dare ya raba sosai. Sai a sannan ne su Ukashatu suka fita daga cikin tantan jarumi Mikdad suka tafi nasu tantan. Shi kuwa sai ya kwanta ya kama aikin rago saboda gajiyar da ke jikinsa. Yayin da ya yi nisa a cikin bacci, kawai sai ya ana tashinsa. Cikin firgici Mikdad ya buɗe idanunsa, kawai sai ya arba da ni sai a kansa. Hannuna na riƙe da wata zabgegiyar wuƙa, na ɗora kaifinta a bisa maƙogwaronsa. Ɗan yatsa na ɗaya yana kan bakina, ina mai nuna masa alamar kada ya kuskura ya yi magana. Kawai sai na buɗe baki cikin yin magana a hankali yadda na wajen tantin ba zai jiyo ni ba, na ce, "Idan kai kyakkyawan motsi sai na yanka maƙogwaronka." Mikdad bai motsa ba, kuma tun da ya arba da ni sai ya kura mini idanu cikin tsananin mamaki, ya kasa cewa komai, yana mai yi mini wani irin kallo har da murmushi wanda na kasa gane ma'anarsa. Na dube shi da kyau na ce, "Ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa ni ce Gimbiya Suhaila, ya ga sarauniya Ashikatul Ashiriya, wacce ake yin wannan yaƙi domin ta. Ka yi sani cewa ban zo nan ba wajen ka don na hallaka ka ko don na hana ka yin wannan yaƙi, sai don na gargaɗe ka da cewa kada ka kuskura ka kashe ƙanin mahaifiyata a wannan yaƙi. Idan kuwa kashe shi, kai ma sai na kashe ka. Kada ka yi mamakin cewa zan iya kashe ka, tunda yanzu ma baka san yadda aka yi na shigo wannan ba tare da wani ya ganni ba. Kuma da ina son kashe ka ɗin, da tuni ka zama gawa." Cikin matuƙar mamaki jarumi Mikdad ya ce, "Wane ne ƙanin mahaifiyarki wanda ba kya son na kashe shi a wannan yaƙi?" Suhaila ta ce, "Shi ne wannan jarumin da kuka fafata, wato wanda kuka yi kare jini biri jini da shi. Hakika idan ka kashe shi, ka yanke ƙauna mai girma wacce mutum bai isa ya iya misalta ta ba. Idan har ka bar shi da rai, na yi alƙawarin zan kawo kaina gare ka wajen Sarki Shaubatul Azlam, wato mahaifina. Ba na son ka janye daga wannan yaƙi saboda wani dalili wanda ba zan iya gaya maka shi ba. Ba zan iya gaya maka shi ba yanzu. Da wannan kalami nake maka sallama, sai gobe a filin daga idan mun sake saduwa." Ko da na zo nan a zance na, sai na juya da nufin fita daga cikin tentin. Mikdad ya ce, "Dakata, ya ki wannan kyakkyawar ɗan sarkin." Cikin sauri na waigo, muka sake duban juna. Har yanzu akwai murmushi akan fuskarsa. Mikdad ya ce, "Na ji duk abin da kika faɗa kuma na abin amince, amma ni ma ina son ki yi min wata alfarma guda biyu. Alfarma ta farko ita ce ina son bayan an gama yaƙin nan ki bani amsar tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko ita ce ina son na san yadda aka yi kika baro cikin birnin Kisra a cikin daren nan har kika shigo cikin wannan tent ba tare da wani ya ganki ba. Tambaya ta biyu ita ce ina son dalilin da yasa kika kashe ni, kika ƙi kashe ni yanzu, tunda har kin same ni ina bacci, kuma ni na kasance abokin gaba ki ne. Tambaya ta uku ita ce ina son na san zaɓin zuciyarki. Shin tsakanin mahaifinki Sarki Shaubatul Azram da mahaifiyarki Ashikatul Ashiriya, wa kika fi so?" Wadda na ji wannan tambayoyi sai na cika da mamakin dalilin sai na gabatar da su gare ni. Kawai sai na yi murmushi na ce, "Na ɗauki wannan alƙawari kuma zan cika shi." Cikin hanzari na fice daga cikin tantan. Ina fita na kama wani doki da ke wajen tsaye. Na yi tsalle na yi kansa, sannan na zabure shi da gudu na nufi katangar birnin Kisra. Cikin firgici dakarun Mikdad suka farka daga barci sakamakon ƙarar sawun doki na. Cikin hanzari wasu daga cikinsu suka haye dawakansu suka biyo bayana, suna masu tsananin gudu. Kafin su min tuni na isa bakin ƙofar gari. Masu gadi suka buɗe mini ƙofar na shige, sannan suka mai da ƙofar suka rufe. Lokacin da wannan dakaru suka koma ne aka tambayi jarumi Mikdad wane ne ya shigo cikin tentinsa haka har ya gudu ya tsira ba a kama shi ba. Mikdad ya ɗan murmushi ya ce, "Gimbiya Suhaila ce, 'yar sarki 'Yar sarauniya Ashikatul Ashiriya, wacce domin ta ne muke wannan gagarumin yaƙi. Nan fa kowa ya cika da mamaki, aka yi ta kace na ci. Sai da aka kwana 14 ana jinyar marasa lafiya bisa wannan ƙazamin yaƙi da aka yi, sannan aka buga tambarin kafsa a karo na uku. Nan fa kowace runduna ta fito filin daga. Wannan karin kuwa mayaƙan sarauniya Ashikatul Ashiriya guda miliyan 4 ne, su kuma mayaƙan jarumi Mikdad saura su 9,999. Idan mutum ya dube su ya kwatanta yawansu da abokan gaba, sai ya ga kamar an baje buhun dawa an ɗora tururuwa guda ɗaya ƙasar a kai. Shi kansa jarumi Mikdad sai da tsoro da fargaba suka cika masa zuciya sa'ad da ya ga yawan abokan gabar. Cikin sanyin murya da karayar zuciya ya waika ya dubi dakarun nasu gaba ɗaya yake, "Ya ku mazajen ƙwarai, ku yi sani cewa yau ne muku izinin ku janye daga wannan yaƙi, ku banni ni kaɗai na ƙarasa aikina. Ku sani cewa idan na yi nasara, duk abin da sarki Shubatul Azam ya bani zan raba shi tare da ku. Idan kuma ban yi nasara ba, sai ku koma gare shi ku sanar da shi abin da ya faru." Ko da jarumi Mikdad ya zo nan a zancensa, sai ya juya ya tunkari inda abokan gaba ke tsaye shi ɗaya cikin ƙwarin gwiwa da nufin yaƙarsu. Lokacin da jarumi Haiman ya ga abin da ya faru tsakanin jarumi Mikdad da jama'arsa, sai shi ma ya dubi miliyoyin dakarun da ke bayan sai ba su umarnin kada ɗayansu ya wannan yaƙi. Kawai sai shi ma ya tunkari jarumi Mikdad da sauri don su haɗu a tsakiyar filin daga. A wannan rana ma ni da mahaifiyata muna can kan katangar birnin Kisra muna hango abin da ke faruwa a filin daga. Na lura da cewa mahaifiyata na cikin tashin hankali da matuƙar damuwa bisa wannan haɗuwa da ke shirin wakana tsakanin jaruman biyu, wato Haiman da Mikdad. Lokacin da Haiman da Mikdad suka zo dab da juna a tsakiyar filin daga, sai suka tsaya kawai suna kallon kallo. Mikdad ya buɗe baki ya ce, "Ya kai wannan jarumi, ina son ka taimaka ka cire hular ƙarfen da ke kanka don na ga fuskarka kafin mu fara wannan yaƙi. Ka yi sani cewa ina ji a jikina cewa ni da kai mun san juna, don haka lallai mun taɓa haɗuwa a wani wuri daban da ba nan ba." Ko da jin wannan batu sai Haiman ya ajiye zuciya, sannan ya ce, "Hakika zancen ka dutse ne, amma ba zan iya bari ka ga fuskata ba. Ina mai roƙon alfarma guda ɗaya a wajenka. Alfarma kuwa ita ce, idan aka samu nasarar kashe ni, kar ka buɗe fuskata har sai 'yan uwana sun ɗauke gawata. Idan kuwa ni ne na samu nasara a kanka, zan tafi da gawarka na binne ta da kaina a cikin gidana, domin kabarinka ya dinga ɗebe mini kewa." Cikin mamaki Mikdad ya ce, "Saboda me kake son ka tafi da gawata har ka binne ta a gidanku?" Ayman ya ce, "Saboda na yi alfaharin cewa na kashe jarumi wanda ya shahara a duniya." Yayin da Mikdad ya ja ka sai ya murmushi ya ce, "Ina haka ne, ai kai ma ka cika wurin jarumi shahararre. Shahara ce dai baka yi ba, amma idan har kashe ni tabbas za ka shahara." Kuma faɗin hakan ke da wuya aka buga gangar fara yaƙi. Nan take Ayman da Mikdad suka fara artabu. A wannan karan dai kowa da sabbin dabaru yake yaƙi ya zo. Kowa da sabbin dabaru ya zo. Don haka sai gumurzun nasu ya zama abin sha'awa da ɗebe kewa ga dukkanin miliyoyin jama'ar da ke filin. Lokacin da gumurzu ya ɗau zafi, sai hankalin jama'a ya ɗugunzuma, domin a koyaushe komai zai iya faruwa ga ɗayansu, kuma babu yaƙinin cewa ga wanda zai samu nasara. Suna cikin matsanancin yaƙi ne Mikdad ya samu wata dama yi wa Yaman wani irin naushi a fuska. Nan take Yaman ya ga taurarin wahala a idanunsa. Kafin ya wasake, Mikdad ya sake mangare shi da ƙafa ya faɗi ƙasa wanwar. Takobinsa ma ta yi tsalle gefe guda. A lokacin ne Ashikatul Ashiriya ta kurma ihu cikin tsananin baƙin ciki da damuwa. Mikdad ya taho kan Haiman riƙe da takofi, ya tsaya kamar zai sare shi, amma sai ya juya baya yana mai gaggawa baya. Ya dubi can inda Gimbiya Sahila da mahaifiyar take tsaye. Ko da ya dubi can inda Sahila take, sai ya murmushi ya kau da kai. Har yanzu Haiman yana kwance a ƙasa, bai dawo cikin hayyacinsa ba. Cikin zafin nama Mikdad ya kama hular ƙarfen Haiman ya tumɓuke ta, sai ga fuskar Haiman ta bayyana, kuma a daidai lokacin ne ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da Mikdad ya yi arba da fuskar Haiman, sai baƙin ciki ya turnike shi, ya fashe da kuka kuma ya wurgi da takobin hannunsa. Lamarin da ya bai kowa mamaki kenan. Sai ita kanta sarauniya Ashikatul Ashiriya. Haiman ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki ya kama kafaɗin Mikdad ya tashe shi tsaye, suka fuskanci juna. Kowannensu na zub da hawaye. Kawai sai suka rungume juna suka sake fashewa da kuka. Gaba ɗayan filin ya ruɗe da suwa da tafi. Ita ko sarauniya Ashikatul Ashiriya sai ta sake cika da mamaki, kuma ranta ya baƙi kiran. Kawai sai ta sako daga kan ganuwa ta doki ta swane shi ya zuwa fadarta. Ko da ganin haka sai ni ma na sako daga kan ganuwar na kama doki na haye na bayanta da sauri. A can filin daga kuwa, maimakon Haiman ya dawo cikin gari, sai ya bi Mikdad suka tafi tare zuwa sansaninsu. A lokacin ne aka fara ɗebe gawarwakin da ke zubar da a filin yaƙin. Lokacin da Haiman da Mikdad suka zauna a cikin tanti, sai aka kawo musu ruwa suka sha, sannan Mikdad ya duba Haiman cikin matuƙar baƙin ciki da fushi ya ce, "Ya kai abokina, menene dalilin da yasa ka ɓoye mini fuskarka? Shin ka manta da alƙawarin da ke tsakaninmu ne?"
Amin ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya kai abokina, ina mai roƙonka da ka yi min afuwa bisa wannan al'amari. Ka yi sani cewa idan na ƙi ɓoye fuskata a gare ka, ba za ka iya yaƙin nan ba. Na sani cewa a rayuwarka baka da wani buri wanda ya fi ka tara dukiya mai yawa kuma ka yi sarauta. Na san cewa baka amince za ka yi wannan yaƙi ba sai da Sarki Shobatul Azlam ya yi maka alƙawarin waɗannan abubuwa guda biyu. A matsayina ɗan uwan sarauniya Ashikatul Ashiriya, dole ne na kare mutuncinta da mutuncin ƙasarmu. Kaga ko ashe dole ne na yaƙe ka tunda ka zo ne ka ci zarafinta. Ba zan taɓa amincewa da irin amanar da ke tsakanina da kai ba domin ka ceci rayuwata sau. Ba zan taɓa mancewa da irin amanar da ke tsakanina da kai ba domin ka ceci rayuwata sau bakwai, ni kuma na ceci taka sau tara. Ko da Yaman ya zo nan a zancensa, sai Mikdad ya ciji yatsa sannan ya ce, me yasa tuntuni baka gaya mini cewa kai ɗan sarauta ba ne a birnin Kisra? Kaga ai inda na sani ba zan zo nan na yaƙi ƙasar ku ba.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa